Mu tsaye mun fito ta da muka samu izinin security muka fito ta, kuma sun ba mu shi a rubuce yadda za mu yi wannan zanga-zanga. Muna kira ga matasa da sauran al'umma da suka halarci wannan waje da su yi haƙuri da abin da aka ba mu shi a rubuce, za mu yi amfani da shi, saboda cewar yanzu muna da sauran kwana 9 a cikin wannan harkar. Yanzu za mu je mu zauna mu gani, in ya so za mu yi haƙuri, za mu rufe yanzu. Kuma wa'anda ake tunanin cewar an kama su, insha Allahu a yi haƙuri, matasa a yi haƙuri, za mu je za mu bi bayan su yanzu haka.
Yanzu akwai wanda aka kama ne yanzu haka a halin yanzu?
Gashi matasa suna ta korafin cewar an kama mutum biyu ne ko zuwa uku.
Yanzu na uku ne aka
To insha Allahu ai haƙuri, yanzu a karɓi, yanzu nan za a bayar da su bi izinin Allah ta'ala, saboda cewa Ba ai haƙuri.
Haka ake zanga-zangan. Komai na rayuwar gwamnati.
Ai haƙuri, yanzu nan za a bi bayan su.
Komai na rayuwar
Ai haƙuri.
Insha Allah, wani sako kake so ka isar al'umma game da wannan issue?
Ina isar da sako ga al'ummar da suka ba mu goyon baya, kamar yadda kuka ba mu goyon baya aka fito. A yi haƙuri a ba mu goyon bayan cewar tun da an ba da cewar an ba mu time, kuma time in ya cika, za mu rufe. In muka rufe, za mu je mu zama daga nan zuwa jimawa, zuwa goben Allah da za a ji good information.
To insha Allah muna godiya, youth. Youth kace ko menene, youth leader ko menene?
Leader Potiskum Market.
To insha Allah muna godiya.